Ai asali maganan alƙibla ne ake kai. Annabi ya ji yana kallon Baitul Maqdis wata 10 sha wajen bakwai. A lokacin da yake kallon Baitul Maqdis wata 17 ɗin nan, annabi ya fi so ya kalli Ka'aba. Yana kallon ta, Allah yana cewa qad nara taqallubu wajhika fis sama'i. Muna kallon yadda kullum kake kallon sama, kana jiran yaushe wahayi zai zo a baka umarni ka bar kallon wannan alƙiblan ka koma kan alƙiblar da kake so. Allah sai ya ce falaluwan yalnaka qiblatan, za mu juyar da kai akan alƙiblar da ka yadda da ita. Duk sanda ka ce wai kana abu ne mutane kake so su gamsu, kana da aiki. Wallahi kana da aiki. Ka bari dai Allah in ya ga dama ya gamsar da su sa gamsu. A shikenan. Shi yasa kaga musulunci da ya taho da tsari sai ce babu ruwan shi da magana jinsin da mutum ya fito. Inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid. La fadla li arabiyyin ala ajamin wala ajamin ala arabiyyin wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwallah. Allah kuma ya kira a ranar Hajjatul Wada, koran da annabi ya fatahu Makka, ya karanta mutane: ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wai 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 kai kabilar da ka fito. Wallahi duk ko balarabe ne kai ba shi, in ba ka ruwan ka da Allah, to kakka ɗauka Allah yana da alaƙa da kai. Shi yasa ya ba da example da Abi Lahab. Baban annabi ne, da annabi da mahaifinsa babansa ɗaya, amma da annabi ya zo ya kibi, Qur'ani ya sauka ya tsine mai albarka. Kuma ga suran nan ana karanta ila yawmil qiyamati dan ka shiga taitayinka.